الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله، كان aka fara mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الفصل الثاني عشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها خزائن الأسرار وتغرقنا بها في دوائر الأنوار وتختم لنا بما ختمت به لأوليائك الأخيار وتحلينا بها بهلية أصفيائك الأبرار وتسعدنا بها في هذه الدار وفي تلك الدار وتحلنا بها دارك الجنة دار القرار وتعيذنا بها من عذاب النار دار البوار. الحمد لله. Rayuwa da numfashi ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami Alqadi Iyad bin Musa Al-Yahsubi Al-Ash'ari Al-Maliki radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu wa arda. Alhamdulillah, yau muna Alhamis 2 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan February 2022 meladi 2026 meladiya Annabi Isa. Alhamdulillah, muna cikin ismin farko, muna cikin ismin farko, babi na uku, inda za mu tashi fasali na biyun ƙarshe a cikin wannan ismi.
نعم. الأحاديث الواردة في النهي عن تفضيله صلى الله عليه وسلم.
To alhamdulillah, wannan fasali zai maka bayani a cikin wato abubuwan da aka gabata a baya. Wannan babi gabaki ɗaya ne mana bayani akan daraja Annabi Muhammadu da girman manzon Allah da irin baiwar da Allah ya yi wa manzon Allah da fifita shi a bisa sauran halittar Allah baki ɗaya da sauran annabawa, da irin abin da Allah ya yi wa manzon Allah baiwa da shi a ranar alkiyama, shine na wasila da fadila ɗin nan. To abin da shi wannan fasali gabaki ɗaya yake bayani. To bayan abin da alƙali ya kawo na duk abin da ya kawo a cikin fasalin, to sai ya zo wannan fasalin shi kuma zai maka bayani, saboda akwai wasu 'yan bana bakwai, 'yan bana bakwai, mutane marasa albarka waɗanda suke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam da akwai matsayin da bai kai ba, kuma da akwai wata daraja wadda bata cancanta gare shi ba. To ya san da akwai masu naƙadi a cikin duk abin da aka gabatar na darajar manzon Allah, fifikon manzon Allah, ceton manzon Allah da sauransu. To shine ya ce to yanzu wannan fasali zan yi maka bayani. Muje, ya ce min
في النهي عن تفضيله صلى الله عليه وسلم.
Zan yi maka bayani a cikin wato, ai ka tsallake wani abu ko? Shine farkon fasalin? To wannan fasali yana bayani akan wato hani da ya zo a cikin hadisi ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka samu ruwaya na daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara da kada a fifita shi a bisa sauran annabawa. To wannan fasali zai yi bayani a waje akan warware wannan shubhar da fito da hakikanin abin da annabi yake nufi a cikin wannan ma'anar hanin.
فإن قلت
Idan ka ce akramakallah,
إذا تقرر من دليل القرآن وصحيح الأثر وإجماع الأمة كونه أكرم البشر وأفضل الأنبياء.
Yadda lamarin yake, idan kai duba ya kai ɗan uwa, za ka tabbatar ko bisa abin da muka tabbatar a cikin wannan littafi da cikin wannan babi na daga dalilan Alƙur'ani da hadisai sahihai da dukkanin wato asar da suka zo daga malamai da kuma wurin sahabbai baki ɗaya da ijma'in al'umman musulmai baki ɗaya.
نعم. فما معنى الأحاديث الواردة بنهيه عن التفضيل؟
Eh, kaunuhu akramal bashari, mun kawo maka Qur'ani, ayoyin Qur'ani, mun tabbatar maka da cewa annabi shine mafi ɗaukakar halitta Allah baki ɗaya, shine mafificin halitta Allah baki ɗaya. Mun kawo maka hadisai, mun tabbatar maka da cewa annabi shine mafificin halitta Allah baki ɗaya. Kowace halitta tana ƙasan manzon Allah, kuma albarka annabi take ci, kuma za ta yi ta cin albarkacin annabi har ranar kiyama. Mun kawo maka ijma'in malamai a cikin wannan tabbatarwar da muke so yi maka, nuna maka annabi shine mafificin kowa wa abdalil anbiya'i. Kuma mun kawo maka hadisai da ayoyi da ijma'in malamai cewa annabi shine mafificin annabawa baki ɗaya. To sai ya ce kan wani ya zo ya tambaye mu fama ma'anal ahadisul waridati bi nahyihi an tafdili. To menene ma'anar waɗannan hadisan da suka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ishara a zuwa akan nahayi, hana hani da kada a fifita shi akan sauran annabawa?
نعم.
Wannan za mu maka bayani.
كقوله فيما حدثناه الأسدي قال حدثنا السمرقندي.
Eh, a ja shi a hankali, a ja shi a hankali, haka muka ansa. Eh, kamar faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallam fi ma haddasa nawul asadiyu, kamar yadda wato Imamul Asadi ya mana hadisi. Muje.
قال حدثنا السمرقندي.
Ya ce Imamu Samarkandi ya zantar da mu.
حدثنا الفارسي.
Imamul Farisi ya zantar da mu.
حدثنا الجلودي.
Imamul Juludi ya mana hadisi.
حدثنا ابن سفيان.
Ibn Sufyana ya mana hadisi.
حدثنا مسلم.
Ya kalli shi kuma ya mana hadisi daga babban malami, malamin sa Muslim bin Hajjaj, ma'abocin sahihi kenan.
حدثنا محمد بن مثنى.
Muhammadu dan Tagwai ya mana hadisi.
حدثنا محمد بن جعفر.
Muhammadu bin Ja'farin Bundaru ya mana hadisi.
حدثنا شعبة.
Shu'batu ya mana hadisi.
عن قتادة.
Daga Qatada.
سمعت أبا الآلية يقول.
Ya ce na ji Abal Aliya yana faɗi.
حدثنا ابن أم نبيكم صلى الله عليه وسلم.
Wato ɗan amman annabinku sallallahu alaihi wasallam ya zantar da mu.
يعني ابن عباس.
Yana nufin Abdullahi bin Abbas.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Daga shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce,
ما ينبغي لعبد أن يقول.
bai cancanta ga bawa ba, bai cancanta ga wani bawa daga cikinku ba, an ya ƙula ya ce,
أنا خير من يونس بن متى.
to ni ne mafi alheri akan Yunusa ɗan Mata.
وفي غير هذا الطريق.
Ya zo a cikin wata hanya ba wannan ba kuma.
عن أبي هريرة قال.
Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara mai yadda, ya ce,
يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم.
yana nufin shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
ما ينبغي لعبد الحديث.
Eh, bai cancanta ga wani bawa ba. Karanta hadisin har ƙarshe.
وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda.
في اليهودي الذي قال.
Akan wannan bayahudan nan da ya zo ya ce,
والذي اصطفى موسى على البشر.
Eh, ina maka rantsuwa da ubangijin da ya zaɓi Annabi Musa akan halitta Allah baki ɗaya.
فلطمه رجل من الأنصار.
Sai ga wani mutum daga mutanen Madina ya ce, kai muna nan kai rantsuwa da wani ba annabi ba, kuma ka fifita wanda kai rantsuwa da shi akan dukkanin kowa. Sai ya kwaɗa mai mari.
وقال.
Eh, sai ya ce,
تقول ذلك ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا.
wai kai in banda abinka da wautarka, ta yaya za ka faɗi wannan magana Alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsakaninmu. Eh, za ka yi wannan irin wannan rantsuwa, wallazi tsafa Musa alal bashari, na rantse da ubangijin da ya fifita Annabi Musa, ya zaɓi Annabi Musa akan talikai, annabi yana tsakaninmu, za ka yi wannan magana?
فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم فقال.
Sai labari ya je wa shugaba sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani mutumin ansari ya mari ba Yahudi sabida me? Sabida wannan kadiyar.
فقال.
Sai shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce,
لا تفضلوا بين الأنبياء.
Kada ku kuskura, kada ku sake ku fifita tsakanin annabawa.
وفي رواية.
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
لا تخيروني على موسى.
Kada ku fifita ni, kaza ku zaɓe ni akan Annabi Musa.
فذكر الحديث.
Sai ya ambaci hadisin har ƙarshe.
وفيه.
A cikin sa dai.
ولا أقول إن أحدا أفضل من يونس بن متى.
Ba zan ce ba hakika tabbas cewa da akwai wani ɗaya da ya fifici annabi Yunus dan Matta.
وعن أبي هريرة.
An karɓo hadisi daga sayyidina Abi Huraira.
أنا خير من يونس بن متى.
To ke ana khairun min Yunus bin Matta. Kada ɗaya daga cikin ku ya faɗi ana cewa wato ko kuma an karɓa daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce duk mutumin da ya ce ana khairun min Yunus bin Mata faqad kazaba, hakika ya ƙetare iyaka, ya faɗa abun da ba daidai ba.
وعن ابن مسعود.
An karɓo hadisi daga sayyidina Abdullahi dan Mas'udin.
لا يقولن أحدكم أنا خير من يونس بن متى.
Kada ɗayan ku da kada wani daga ciki shine abin da ya dace da mu ba. Wannan mukami ne da duk mun yi stamping ga wasu sun zama. Na haka wannan khairul bariyati bana ne kawai. Ya fifita ni akan annabawa da wasu abubuwa guda shida wanda ba ba kowa ba. Ina ka baro yanzu wala saufa yu'dika rabbuka fatarda ɗin nan da ake magana. Ranar da dukkanin annabawan ba su da kataɓus, ba za su ba su da ta cewa, ranar da dukkanin annabawan cewa suke nafsi nafsi ga al'ummar da aka turo su gare ta. Fa to duka da sauransu. To sai alƙali, to duk suna barin wancan saboda me? Wa fi azanihim summan wa qulubuhum ghulfan, kamar yadda alƙali iya da ce da shine fiyayyen halitta Allah baki ɗaya, shine fiyayyen a wannan tawilin kenan. Dan haka in ka ɗau wannan tawilin, wancan magana ta kuɓuta ko bata kuɓuta ba, duk wancan matsayin sun kuɓuta ko ba su kuɓuta ba, da haka babu suka, babu ɗani a cikin su. To da akwai tawilan da kuma fice shi ba, baya nufin shi kuma wanda aka ce ba za a fifice ba, shi kuma ya fifici wanda ya ce ba za a fifice shi ba.
وإنما هو في الظاهر كف عن التفضيل.
Kawai abin da ake so a nuna maka a zahirin lamarin kaffa an tafdil, manzon Allah yana so ya saita sahabbai ne, saboda manzon Allah shine shugaban zaman lafiya. Dan haka wa'annan suna kaddara Annabi Musa, wa'ancan suna kaddara annabi Yunus, kuma gashi duk muna tare, kawai shine ba wani abu ba.
ونفي التكبر والأجب.
Eh, wa nafi takabbur wal ujubi.
وهذا لا يسلم من الاعتراض.
To wannan kuma baya kuɓuta min al-i'tirabi da alayhi salam. Eh, saboda kaga Qur'ani ai ya kawo mana kissarsa da abin da ya faru tsakaninsa da Allah, da irin fushin da yayi ya fita da sauransu, da kuma irin intikamun imtihanin da Ubangiji ya yi mai na ya ganar da shi kansa. Ka gani ko? To wannan dalilin yana daga cikin duk dalilin da yasa annabi ya faɗi wannan magana a janibin
لئلا يقع في نفس من لا يعلم منه بذلك.
To kada, saboda kada wani abu ya afku a rai, ya ɗarsu a ran wanda ba shi da sani da ainihin haƙa'iƙul ilmi.
غضاضة.
Eh, wani rintsa ido.
وانحطاط.
Ko kuma sarayawa.
من رتبته الرفيعة.
Daga darajarsa wadda take ta annabta mai girma.
إذ قال تعالى عنه.
Kaga kuwa mutum ya ji cewa wani annabi yana da wata tawaya, ko ya ga wani annabi ya ce farubbama yukhayyilu liman la ilma indahu bidhalik, za ta iya yiwuwa wani mutum ya raya wanda ba shi da ilimi a cikin wannan, Kuma ya sayi ba. Wai ana so a saita halitta ne, a tsamo halitta daga halaka, domin mutum yana waɗa wannan shingen ya halaka.
الوجه الرابع.
Fuska ta huɗu, a hana ka fifitawa a cikin sha'anin annabta ko aiki ko manzanci. Kada ka sake kai fifiko tsakanin annabta da manzanci, saboda wasu abubuwa ne masu girma, wasu abubuwa ne wanda suke matsayinsu guda. Halayensa akan sauran annabawa da ɗaukakuwa halayensa akan sauran annabawa.
والخصوص والكرامات.
Da irin abin da Allah ya keɓance shi na daga keɓance-keɓance, kamar yadda aka keɓanci shugaban mu Annabi Muhammad Rasulullahi. Wal karamati, da ɗaukake-ɗaukake da girmama-girmaman da Allah ya yi wa wannan annabi, irin shugaban mu Annabi sallam. Wa rutabi, da ɗaukakuwa, wal aldafi, da tausasawa. To duk a cikin nan waye kamo kafa Annabi Muhammadu? Waye irin annabi? Sai ya ga babu. To shi yasa ya fifici kowa ɗin. To amma mahallin shahidin, abin da ake nufi, babu fifituwa a cikin haƙƙin annabta da risala. Kawai annabi yana so ya hana fifituwa a cikin haƙƙin annabta, annubuwatu wa risalatu kenan.
وأما النبوة في نفسها فلا تتفاضل.
To kaga ita ma nubuwa akan kanta wala ta tafadalu, ba ta fifitu, ba wani fifiko akan ta.
وإنما التفاضل بأمور أخرى.
Akan Bari dai fifituwa yana tabbatuwa ne a cikin wasu al'amura daban.
زائدة عليها.
Wadda aka samu ƙari a kanta.
ولذلك منهم رسل ومنهم أولو عزم من الرسل.
To Saboda haka ne a cikin annabawan za ka ga akwai manzanni, wa minhum ulul azmi, daga ciki kuma akwai ulul azmi na rusuli, akwai annabawa. Su hadisi ne ingantacce, zaka ji yan izala suna yawan raunata hadisin. To hadisin ingantacce ne ƙwarai, cewa annabawa adadinsu su 124,000, su kuma manzanni su 313. To daga cikin 313 sai Allah ya rairayo, ya tankaɗo, ya tato, sai ya zaɓo wasu guda biyar, sai ya sa su ulul azmi. To daga cikin ulul azmi ma za mu ji.
ومنهم من رفع مكانا عليا.
To ga su Malam Idrisu nan. Da akwai kuma waɗanda aka ɗaga su, da akwai wanda kuma Allah ya ɗaga su ɗagawa maɗaukakiya.
ومنهم من أوتي الحكم صبيا.
Da akwai kuma wanda aka ba shi hukunci wato tun yana yaro. Wani annabi ne? Wa ataina wal hukuma sabiya, Isa ko?
وأوتي بعضهم الزبور.
To da wasu kuma an ba su zabura, Annabi Dawud.
وبعضهم البينات.
Wasu kuma an ba su hujjoji mabayyana.
ومنهم من كلم الله.
To daga cikin su kuma akwai wanda Allah ya yi zance da shi.
ورفع بعضهم درجات.
To da cika cikin su kuma akwai shine shugaban mu Annabi Muhammadu. Wa rafa'a ba'duhum darajatin din kenan, wanda Allah ya daga darajarsa akan dukkanin sauran annabawa baki ɗaya.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki ya ce:
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض.
Hakika tabbas mun fifita sashin annabawa a bisa kan sashi.
الآية.
Da ayar har ƙarshe.
وقال.
Ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa:
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Ce na wawan cananka annabawa, faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita sashi a bisa sashi.
الآية.
Karanta aya har ƙarshe.
قال بعض أهل العلم.
To yanzu in banda wato wahami na Albani da galaɗi na Albani, yanzu wannan ayoyin ba su tabbatar da cewa ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin annabawan ma akwai waɗanda suka fi, akwai wanda Allah ya fifita akan wasu, wasu Allah ya zance da su, wani Allah ya zance da shi, wani Allah ya sa shi a cikin wasu, Allah ya sa shi a cikin ulul azmi, wani Allah ya ɗaukaka darajarsa ɗaukakawa, wani Allah ya ba shi hukunci tun yana mai ƙanƙanin shekaru, wani Allah ya ba shi zabura, wani Allah ya ba shi hujjoji ababen bayyanawa. Wannan fa duk abin da Allah ya ba waɗannan ba bai ba wannan ba. To da haka ya fifita wannan da ya ba wannan akan wannan da bai ba wannan ba. To shi kuma in ka duba duk abin da aka ba su, an tattare an zuba a cikin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine jami'ul khairati kenan. Annabiyul qusamu.
Sallallahu alaihi wasallam. قال بعض أهل العلم.
Sashin ma'abutan ilimi suka ce:
والتفضيل المراد لهم هنا.
To abin da ake nufi Ake nufi a fifitawa a nan wajen?
في هنا في الدنيا.
Huna fi duniya, kawai a nan abin da ake nufi a duniya.
وذلك بثلاثة أحوال.
To tabdili, fifitawa, huna a nan, fi duniya, a duniya, to wa zalika bi salasati ahwalin. Wannan yana a bisa halaye guda uku ne.
أن تكون آيته ومعجزاته أبهر وأشهر.
Eh, ta kasance fifituwa annabi akan annabi da ɗaukakuwa annabi akan annabi, sai ya kasance ayatuhu, ayoyin da Allah ya bashi, wa mu'jizatuhu, da mu'jizin da Allah ya bashi, a bahara, su suka fi rinjaye, wa azhara, kuma su suka fi bayyana, wa ashhara, kuma su suka fi yaɗuwa. To yanzu wannan wane ne? Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na farko kenan, kaga ya tattare.
أو تكون أمته أزكى وأكثر.
Abu na biyu, ko al'ummarsa ta kasance ta fi tsarkakuwa, wa aksara, kuma ta fi yawa. To kaga wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba. To yanzu al'ummar da ta kasance mai tsarkake su, mai tsamo su annabi ne. To ka gaya mun wace al'umma ce wadda ta kai ta tsarki? Wa aksara, kuma al'ummar da ta fi yawa. Annabi sallallahu yana cewa ku yi aure, ku yi aure, ku hayyafa, domin mai alfahari da ku ranar alkiyama. A wani hadisin yana faɗi, yana cewa al'ummata ku kasance mutane wato waɗanda za ku kasance masu bi koyi da sunnata cikin auratayya, domin da yawan auratayya ne da yawan jama'a zan fifici dukkanin annabawa baki ɗaya. To kaga manista da aminkum alba'ata falyatazawwaj. A can wannan hadisin, to kaji a can wannan hadisin ya ce fa inni mubahi bikumul umam. Ka gani ko? Domin ni da ku zan yi alfahari ranar alkiyama. To kaga kuma ranar alkiyama ai haka za a zo. Wani annabin fa wallahi mutum ɗaya ne ya sami ya bi shi. Wallahi wani annabin mutum 10 ne. Haka ranar alkiyama za a zo. Wani annabin mutum 300. Na ji wani waje zubi yana cewa wallahi a kaf cikin annabawan nan da akwai a kaf cikin annabawan ba ka za wanda ya samu mabiya 3,000 ba. Mabiya 3,000. To ai ka ji annabi Nuhu shekara sanar yana wa'azi?
900.
950 ina wa'azi kawai, amma ba fi mutum 300 da wani abu ba ne suka yi imani. To amma ka duba al'umma annabi bai intiƙali, bai canza sifa ba, bai bi wannan duniyar ba, sai da akwai musulmai a sassan ko ina na daga duniya, kuma sai da ya kasance adadin musulmai ya kai mutum 100,000 da wani abu a duniya, sallallahu alaihi wasallam. To ka gani annabi ya fi kowa yawan al'umma. To dan haka wannan sifan mata annabi ce, fifitan na annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
أو يكون في ذاته أفضل وأظهر.
To ko kuma shi akan kan annabin fi zatihi afdala, ya kasance ya fifita, wa azhara, kuma ya fi bayyana.
La ilaha.
Sallallahu to wai
Sallallahu alaihi wasallam.
Law lam takun ayatuhu, law lam takun fiya ayatun mubayyinatun
Lakana manzaru.
Lakana manzaruhu yundika bil khabari. A ce annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce babu wata aya da mu'ujiza da karama da za ta bayyana da cewa annaba annabi ne, a ce babu. Kawai ka zo ka kalli annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kalli fuskarsa, wannan fuska ita za ta baka labari wallahi tabbas wannan annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas wannan annabi ne. Ai Asma'i ya faɗi. Sannan Damanatu ta faɗi, za mu karanta. Ta ce wallahi wannan annabi ne, fuskarsa ba ta kama da fuskar wanda zai cuce ku ba.
La ilaha illallah.
Fuskarsa ba ta kama da wannan annabi ne da gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akan kansa kenan, sallallahu alaihi wasallam.
وفضله في ذاته راجع إلى ما خصه الله به من كراماته.
To fifituwar sa a zatin sa akan kansa raji'un, yana mai komawa ne ila ma khasahu Allah bihi ta'ala min karamatihi, zuwa abin da Allah ya keɓance shi na da karamominsa.
واختصاصه من كلام.
Daga kuma keɓantarsa da zance.
أو خلة أو رؤية.
Ko badaɗantaka ko gani.
أو ما شاء الله من ألطافه.
Ko kuma abin da Allah ya so na daga luɗufansa da tausasawarsa. To yanzu wannan duwa aka ba keɓancin na karamar annabi ne, keɓancin da zance annabi ne, keɓancin da kulla annabi ne, keɓancin da ru'uya annabi ne.
وتحف ولايته واختصاصه.
Da kuma wato baiwa a cikin wato jibintar lamarinsa cikin keɓin wakti sasi da keɓancinsa.
وقد روي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Haƙiƙa Ubangiji an rawaita daga shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce:
إن للنبوة أثقالا.
Cewa ita annabta tana da wasu nauyaye-nauyaye.
وإن يونس تفسخ منها تفسخ الربع.
Cewa annabi Yunusa tafassaha minha, ya matsa daga ita. Tafassuha rubi, motsa wannan irin ta wargajewa.
فحفظ صلى الله عليه وسلم موضع الفتنة من أوهام.
To kaga wannan faɗin, wannan yana daga cikin dalilin fa wannan faɗin a hadisin. Inna lin nubuwati asqalan, annabta tana da wasu nauye-nauye, tana da wasu nauye-nauye, da haka ɗaukan nauyin annabta da iya tafiyar da shi sai Allah ya sauƙaƙe wa mutum. To sai ya ce shi annabi Yunusa ne tafassaha, ya matsa daga ita. Izza hawa mugadiban fazalla an allan fazanna allan naqdir alai. To wannan motsawar, to sai ya ce me tafassahu rabi'i, motsawa irin ta wato wargajewa, tafassuka rabi'i, wargajewar raƙumi. To saboda wannan annabi ya ce kada mutane su shiga halaka da wannan, hankalinsu ya ɗarsu akan annabi Yunus wani abu. Dan haka to la tufaddilu ala Yunus bin Mata.
فحفظ صلى الله عليه وسلم موضع الفتنة من أوهام.
To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiyaye, ya toshe mauda a fitnatin, bigiran nan da fitina za ta faru, min auhamin, na daga wahamin wahabiyawa.
من أو نعم من يسبق إليه بسببها جرح في نبوته.
Wanda wato wani rigayi zai rigayi gare shi na daga wato suka, jarhun suka fi nubuwati, a cikin annabtar wannan annabi.
أو قدح في اصطفائه.
Ko kuma suka ɗin dai a cikin zaɓin da Allah ya yi wannan annabi.
وحط في رتبته.
Ko sarayarwa a cikin martaba wannan annabi.
ووهن في عصمته.
Ko kuma raunatawa da ƙasƙantawa a cikin kare kiyaye wannan da Allah ya yi wannan annabi.
شفقة منه صلى الله عليه وسلم على.